Masha Allah, masu sauraro, kuna kasancewa da wannan ɓangare ne na tattaunawa da wannan bawan Allah da muka faro da tattaunawa da shi, wanda kuma mun ji yadda wannan labari yake ci gaba da tafiya, wanda labarin da muka sa wa suna Ɗan Yaye, wanda kamar yadda kuke ji, wannan bawan Allah ya kasance maraya duba da tunda yana da ƙarancin shekaru lokacin da aka yaye shi aka ɗauke shi aka kai shi riƙo. Kuma riƙon ya fara daga hannun 'yar uwa ga mahaifinsa, wanda daga bisani kuma ya koma wajen ɗan uwa ga mahaifiyarsa. To ya je dai ya dawo ya kuma koma hannun matar mahaifinsa. Sai dai a wannan guri mun ji irin ƙalubalen da ake ta fuskanta, duk da dai kullum ana ƙoƙarin yin sulhu, musamman yadda mahaifinsa ya yi ta ƙoƙari na nuna mashi so da ƙauna, wanda wannan ɗin shi yake haddasa mashi wasu ƙalubale ɗin daban-daban. Ya ce akwai abokinsa wanda ya kasance mai ziga shi ya ɗauki abubuwa, kuma ya ɗauki kuɗi na ɗan ita wannan baiwar Allah. Kuma sai da ya bari suna zaune bayan ta dawo ya riga ya tona wannan al'amari. Ya ce a wannan lokaci da aka ce ai ya ɗauki wato bankin shi wancan ya ɗauki kuɗi, sai ta tsaya shiru. Kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na uku. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a kashi na uku.
To barka ka dai, Uncle Mu'az.
A shirin da ya gabata mun tsaya a gurin da ka ce ka ɗauki kuɗi bisa umarnin wancan bawan Allah da ya ce ka ɗauka, kuma bayan ka ɗauka ɗin ga shi lokaci da ta dawo kuma yake nuna cewar ya kamata ka maida mata da wannan kuɗi. Ka ce ta tsaya shiru, me ya biyo baya?
Eh, daga nan bata ce komai ba.
Bayan ta tsaya shirin?
Eh, sai daga baya to maƙotanmu, akwai maƙotanmu, sai wata take ce min, take ban labari wane ya yi banki fa ya samu kuɗi kaza a ciki. Sai na ce nake tunani na ce kuɗi kaza, eh to kaza, to daga baya na fahimci tana nufin kamar ya yi bankin ya daɗe yana zubawa kuma bai samu abu da yawa ba.
To.
Sai daga baya ake magana kamar
Bayan an fasa bankin ne aka gano kuɗin da ya samu ba a samu da yawa ba?
Eh, ba a samu kuɗi da yawa ba.
To ƙila ma ana ganin kamar kai kake ɗebewa kenan.
Eh, abin da aka faɗa kenan, ƙarshe magana ma take fitowa a unguwar kamar na musu sata, ya yi banki na kwashe mai.
To ai tunda ko ka je ka ɗauka ba tare da an baka ba dole dama.
Ba
An ce Hausawa suna cewa na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo.
Haka ne, ba abin da zai fidda kan ba wani ba dalili.
To shi wancan abokin duk da ka fuskanci haka ka ci gaba da mu'amala da shi duk da haka?
Eh, daga lokacin sai na daina mu'amala da shi, in ya zo na ƙi kula shi ga yadda na ce haka har babanmu faɗa ya ma akan shi.
Eh.
Yake ya ce ga abokinka kaza kaza.
Shi babanku lokacin da wannan abin ya faru ya samu an gaya masa?
Bai sani ba.
Me yasa kai baka je ka samu mahaifin naka ba tunda abubuwa da yawa idan aka yi kakan je ka same shi, ko dan wannan laifinka ne?
Eh, wannan ai ni na yi laifi.
Eh.
Ban je na same shi ba kuma ita ma bata same shi bata faɗa mai ba gaskiya.
Bata faɗa masa ba.
Eh, kawai sai dai ta
To ita ma dai na lura dai daga baya duba da rigimanka kusan abubuwa da yawa ta koma baya baya da kai.
Eh, kawai dai shi wannan ɗin bata faɗa mai ba amma ta faɗa a gari, tana yawo a gari akan ga abin da nake yi. Har ma kamar ma ko ma haka nake yi ma kenan. Saboda an taɓa samun wani kuskure ma shi ma da babanmu da na yi.
To.
Shi ma bai ci, akwai lokacin da ya ban kuɗi ya ce in kawo canji kaza. To sai na ajiye mai canjin ko da yaushe, ko wuni zai yi ko me zai faru ba.
Za ka ajiye canji.
Zan ajiye canjin. To shi ma still dai wannan abokin na shi dalilin da ya sa ya ce in kashe wannan canji. In muka Eh, ya ce.
Shi wannan abokin naka. Kawai dai abokinka mai ɗora ka akan hanya mara ɓullewa.
Eh, gaskiya na kashe wannan canjin, to sai da ya kwana nawa ma bai ban wani abu ba. Yana ta faɗa a kai, to shi ma wannan ya ta ƙara ɗauka ta ɗora a kai.
Ya zama kamar ina ha'inci, ina ɗaukan abun da baban bai take ake maganganun.
Haka.
To daga nan dai ba na daina mai magana, baban mu yayi ta faɗa akan ya za a yi ga abokina kaza kaza na wannan. To ban ce mai komai ba dai, daga baya na dawo kaɗan kaɗan dai haka.
Haka.
Muna kula shi kaɗan kaɗan saboda yanda ko wani lokacin ma he ya ga baban mu ya zo he mun magana, ni kuma in mai magana. Bayan ya tafi in ƙi kula shi. Muna haka. To ana haka dai abun dai bai fasa ba. Abun duk abubuwan da suke faruwa a gidan ana ci gaba da yi.
Haka.
To da aka yi haka yayata kenan wacce ita ce ta biyu a gidanmu daga babban yayanmu sai ita. An mata aure an kai ta wani ƙauye.
Haka.
To sai ta zo. Da ta zo abubuwan da yake faruwa sai ta ce to ko zan bi ta.
Da ta samu labarin ga abin da ke faruwa.
Abin da yake faruwa ba. Sai ta ce ko zan
Sai ta nemi ta ɗauke ka ku tafi tare.
Eh, sai na ce zan bi ta.
To.
Dan a ranar da ta shirya ma jirgin ƙasa ake hawa.
To.
Da daddare ake hawa. Da daddaren ta yi magana a daren baban mun namu ya ba mu kuɗin mota da komai da komai muka tafi.
To, da ita.
Eh, muka je mu ya sauka a garin ƙauye ne haka. Mun je ana aikin soɓo.
To.
Muka je na ɗora ina aikin soɓo. To a gidan da na je ni akwai yayan ƙanin sirikinta. Malami ne imami, almajirai da yawa.
To.
To da muka je gidan kuma da 'ya'yan gidan da 'ya'yan anguwar duk tare suke mu'amala da almajiran. Ko dai bambancin almajirai in sun tashi za su je bara.
Haka.
Ko kuma a gida za ku ci abinci. To shine garin dai da na yi rayuwa dai cikin kwanciyar hankali gaskiya.
An kula da kai a gurin?
Eh sosai, saboda ba a taɓa bambanta ni da ɗan gidan ba. Ko abu za a kasa ko nama ne aka kasa yanda ɗan gida zai zo ɗauka haka ni ma zan zo in ɗauka.
Haka.
To ana haka muka zo mu lokacin kaka ne rani yayi. Muna karatu in an tashi da asuba. Za a tashe mu da asuba in an yi sallah. Mai gidan shi sirikinta kenan. Zai a cikin dama 'ya'yan shi nake.
Haka.
Zai ta a tashe mu mu je muyi sallah, in muka dawo gari ya waye za mu je karatun safe. Mun karya kenan. Za mu je na safe, bayan mun dawo ana zuwa bayan gari haka an yi bukkoki. Ana karatu.
Iskali.
Iskali.
Haka. Ni ma ka san na ɗan taɓa yi ai.
Za mu je. To sai mu je iskali. Nan ma in muka dawo da yamma za mu yi karatu a gida.
Haka.
Da in mun dawo iskalin muka tafi da safe in an tashi da karatun safe ƙarfe 10 za mu tafi iskali, ba mu dawo sai azahar. In mun ci abincin rana za a zauna karatun yamma.
A gida.
Eh, sai la'asar. In an tashi daga la'asar za a zauna karatun magariba. Magariba ana kiran isha. Za mu yi sallah. Za mu masu bara su tafi, mu kuma za mu zauna. In sun dawo sai a ɗora karatun dare har ilau.
A gida.
Eh, to a lokacin karatu muke yi sosai a gun. To da damuna kuma idan damuna ta faɗi. To da safe in kuka tashi kuka yi karatun asuba. Da safe ku tashi ku tafi gona.
To.
Idan kuka je kuka dawo a gona wajen azahar za ku zauna karatun rana. Idan kuka yi na rana in za ma wanda za su koma gona da yamma za su koma, wanda za su yi kiwo za su koma. To ni da na je a gidan manya ne sai ƙaramin yaro haka wanda bai isa kiwo ba.
Eh, akwai dabbobi kenan.
Akwai sa shanun da suke noma. To ana samun ƙaramin yaro a gidan yana kiwon su.
Su ake kiwata.
Sai ni da wannan yaron muke zuwa kiwon shanun.
Haka.
Muke zuwa kiwo, idan yamma tayi za mu je kiwo, idan muka dawo za mu zauna karatu. To muna zaune a nan dai ni a garin dai ban samu wata matsala ba.
A nan garin?
Eh.
Kuma ka tsaya ka yi karatun sosai?
Eh, na yi karatu sosai. Dan a lokacin da sai daga baya dai na fahimci shi dai misali in dai mutum a wannan zamanin zai ajiye ka da ɗan shi. To zai yi ƙoƙari dai iya abin da zai kyautata ma, amma ba lallai ya ma abin da zai yi wa ɗansa.
Ban gane ba.
Kamar kulawa haka ko wannan.
Wajen ɓangaren kulawa.
Eh, ba lallai ka samu ba. Saboda duk yanda suke.
Ba lalle ka samu daidai da yadda za a yi ma ɗan gida kai ma a ce a yi maka ba a matsayinka na ɗan riƙo.
Ba zai yiwu ba. Duk yanda suke.
Daga baya ne ka lura da haka?
Eh.
To.
Saboda lokacin da muka samu saɓani da ɗan gidan. Shi mai gidan babban mutum ne sosai.
Haka.
Bai iya tsayawa ya saurari me ma ya faru ba tsakanin da shi, kawai ni yayi wa faɗa. To daga nan na fahimta na ce haka ne.
To kai a lokacin a cikin abubuwan da ya faru ɗin a lokacin a fahimtar ka kai ne da laifin ko shi yaron shi ne da laifin?
Shi ne da laifi a lokacin, ba ma ni da laifi ne.
Eh.
To amma bai ma tsaya ya tambaya ba, kawai faɗa ya mun. Kaza kaza in zan zauna in zauna daidai faɗansa haka.
To a lokacin ka lura cewar ba ɗaya kuke da 'yan gida ba kenan?
Eh gaskiya duk akwai abin da zai zo wanda dole an bambanta ku da kai da 'yan gida.
Eh.
To ana haka akwai wannan ƙaramin yaron shi da yake gidan da muke aiki da shi. Shi ma shi jika ne a gidan ma.
Jika ne a gidan.
Shi ƙaramin.
Eh. To shi ma wani muna gona saɓani ya faru tare da ni da shi. Ya ɗau fatanya, muna noma ma, ya ɗau fatanya ya sara mun a hannu.
Ya sara maka?
Eh.
Da gangan?
Eh. A biye mun sai na dake shi.
To.
To sai ya ɗau fatanyan ne ya sara mun.
To.
To shi ma wannan ba wanda ya bi ba'asi ko ya waye, kawai ƙarshe ma yi ma faɗa aka mun.
To.
Da taban da ciwo a jikina da waye, amma shi ma aka faɗa aka mun.
To, wataƙila amma a can ɗin ma da ka je ɗin ba ka nuna musu kai baka akwai ka da shige da fice ba ne na rashin ji?
Eh, gaskiya a can ba rashin ji.
Eh, a can.
Eh, a can ba rashin ji ba waye, saboda ni a can garin ma duk 'yan ƙauye, 'yan ina ne, duk 'yan unguwannin zuwa inda nake ake yi. Saboda ina abubuwa wasanni da ba su san shi ba zan kawo musu shi.
Kana yi?
Eh.
To.
Wasanni da ba su san shi ba zan kawo musu shi. To duk nisan guri an zo inda nake. Ko kiwo.
Ka tara mutane?
Eh, sosai. Ko kiwo na je guri, gun da ake kiwo da yake guri guri ake zuwa can suna cewa shaya. Tambaya ake wace shaya nake za a je.
Za a je.
Eh, saboda da wani abun dariya, wani abun wasa dai duk suna wannan.
Haka.
Dan wasa sosai lokacin Alhamis da Juma'a haka akwai bishiya a bayan garin babba haka. To in ka ganta ta cika, kowa sunana ake kira saboda duk abin da ya faru.
Bishiyar taruwa ake yi ana wasanni?
Taruwa ne yara suke 'yan unguwanni har da ƙauyen biyu ne a tsakani, har da 'yan can duk sai sun zo nan.
Haka.
Duk za su zo nan kuma duk guna su.
Eh.
A yi wasa, wasan da babu a garin zan yi. Don akwai lokacin bana manta lokacin zaɓen 2011. Har zaɓe na shirya. Na zaɓe da 'yan takara da komai na zaɓe.
Kafin lokacin zaɓen? Ko bayan zaɓen?
Eh, a lokacin zaɓen.
Ana wancan zaɓe na duk gari kai kuma kana naka?
Eh, ni kuma ina nawa.
Kai kuma ka shirya naka?
Eh, saboda akwai gari mai ɗan girma a kusa da garin.
Eh.
To ana aikin kwalta haka sai 'yan China suka zo.
Eh.
Sai laptop ɗinsu haka ta ƙone.
Laptop na 'yan China ɗin, kwamfuta.
Eh, sai ta ƙone suka yar. So sai na ɗauko ta. To da wannan abun ni ne kamar shugaban zaɓen aka yi komai.
Kuma an zo an yi zaɓen?
Sosai.
To amma dai 'yan yara 'yan uwanka.
Yaran ne dai kamar mu suka zo suka yi.
Eh. To sanarwa kai cewar kai ma gobe akwai zaɓe?
Duk da yake ba aiki ba gona, zaɓen ba zuwa gona ba karatu ba komai, duk an taru a nan. Duk an taru a nan, to duk da manya da yaro za a ga babban yana sha'awa ya ce wane yaro kowa ba ni da wani matsala a wannan.
Na gane. Wato dai a lokacin kai ka yi farin jini.
Eh, a garin gaskiya sosai.
Haka.
Saboda ba shi yasa ban taɓa jin daɗin da na ji a garin ba.
Haka.
Saboda gari wannan abinci da bambanci tunda za ka ga tuwo za a yi da rana, za a yi da daddare.
Tuwo?
Eh.
Duk tuwo?
Duk tuwo.
Tuwo da rana?
Tuwo Eh.
da daddare?
Dan misali in aka yi tuwo da rana, wani lokacin da daddare za a ɗumama shi.
A ci?
Eh.
Ba kamar yadda ake da daddare a ɗumama da safe ba?
Da safe ya yi sabo.
To.
Tuwo ne dai da rana shine da daddare.
Misali da safe a yi tuwo, da rana a ɗumama?
Eh.
Da yamma ma a ɗumama?
Da yamma sai a yi sabo.
Oh,
Da safe a ɗumama, juyi juyi yake zuwa. Za a iya yin da rana.
Okay, to.
In aka yi da rana to har dare za a yi shi.
To a ɗumama da
Da safe har rana za a yi shi. Aka yi da daddare kuma har safe za a yi.
Haka abin yake tafiya.
Eh, amma dai tuwo ne dai a garin.
Tuwo ya ciwu kenan.
Sosai.
Haka.
Kuma na yi rayuwa fiye da can kwanciya hankali da waye tunda ba wani takura ba komai. Ba matsala. Tuwon nan dai ni zan je in ɗauko, ni zan je ƙwarya in ɗibi nawa.
Da kanka?
Eh, da kaina in zuba.
Haka.
In zuba in ci. To gaskiya a garin dai na samu nutsuwa sosai.
Haka.
Kuma muna karatu.
Kuma baka rinka ɗauko mata magana ba.
Ba gaskiya ba rigima, ba wani rigima. Dan da wuya ma a ce ga wani ga an yi rigima dai an yi waye, muna zaune lafiya.
To a karatun allo ɗin ka tsaya ka yi karatun bakin gwargwado?
Eh, gaskiya a lokacin na yi karatu sosai. Dan lokacin dama tun da na taso ina da ɗaukan abu. Duk abin da za a yi shi za a koya min, ba a koya min ba ina yi. Na ina zuwa wucewa makaranta ma ana karatu in ɗauka.
Ma'ana ka zo za ka wuce ka ji ana ƙila wani yana karatu ko ana biya masa sai ka riƙe karatun.
Eh, dan akwai lokacin da nake faɗa ma ina son karatun boko a bayan nan.
Haka.
To ina wucewa ta windon makaranta ma in tsaya in ji me ake yi. In ɗan unguwan ma haka sun zo ajinsu ne, ai zan ce musu an musu kaza, an musu kaza, su ba ma su riƙe shi ba.
Ba su riƙe wannan abun ba.
Amma ni na riƙe shi. To haka shi ma da na je duk wanda suke kusa kusa da ni duk da na wuce su. Sai na zaɓi wanda abokaina ne aka muke tafiya tare da su. Ana hadda ranar Lahadi, ana hadda ranar Laraba. To za mu yi haddan mu tare, za mu yi wanki, muna tafi tare da su komai. To ana haka aka ce to zan zo, za a zo, za a tafi rani.
Rani da ake yi a tashi daga wannan gari zuwa wannan gari.
Eh, to shi Eh, shi malamin a zaune yake amma yana ba gardawansa haka.
Lokacin bazara.
Mutane su tafi ranin.
Shi ba da shi ake tafiya ba.
Eh, zai ba almajirai. Na dawo gida aka mun shirye-shirye ma, to daga nan dai tafiya ranan bai yiwu ba.
To.
Nan ma ina muna zaune damuna ta shigo sai na fara zazzaɓi irin na damunan nan. To ina zazzaɓi, ina zazzaɓi kusan sati na ɗaya a kwance. Ba magani.
Haka.
Gaskiya.
Ba magani.
Ba magani, ba kula sosai.
Ɓangaren rashin lafiya.
Rashin lafiya, eh. Don dama magani ne guda ɗaya na ciwon kai shi ake siyowa ko me ya same ka a garin.
Haka.
Ba kemis ba ne da su ba komai ba.
In aka siyo suna da nisa ne to tsakaninsu da kemis ɗin?
Ba nisa sosai. Don ran Laraba duk sati muna zuwa kasuwa, a ƙafa muke zuwa ma, ba nisa.
To amma ba asibiti a kusa?
Eh, da asibitin a shi wannan garin mai ɗan girma na kusa da su.
Eh.
Amma dai ba kai ne ba gaskiya. Ina kwanci sati ɗaya, sati biyu. Ya zama bana fitowa. To daga nan ita wannan yayar ta ga abin ba na ƙara ba ne, shine ta fito ta sa hannu a ka ta kama kuka.
Ita yayarka?
Eh. Ɗan uwanta an bar shi zai mata kaza kaza kaza. Da mijinta ya ga haka sai ya ɗauke ni ya kai ni wannan garin asibitin.
To.
Aka auna ni, aka ban magunguna da allurai, aka yi komai. To daga nan har na ɗan iya zama ma zan iya zama na Da ba na iya zama sai a kwance ko da yaushe.
Da ba ka iya zama ma? Haka.
To da aka ga haka sai aka ce, sai na ce zan tafi gida da na iya zama. To a mota haka aka sa ni aka zaunar da ni, motar duk sati tana zuwa garin mu cin kasuwa.
Eh.
Sai aka sa ni na tafi. Na je ni ma da na je baban mu hankalin ya tashi, ga magani ga komai, amma ya ce a'a. Akwai mai kemis a unguwarmu wanda komai shi yake mana, ya kira shi. Ya zo shi ya mun ƙarin ruwa ya waye ya kula sosai. Wannan abun duk wata soyayya ta baya ma ya tafi ta wannan ya ƙara dawowa.
Soyayyar ya ɗora.
Eh, ya ɗora.
Kuma ka dawo dai, to ai kai dawowarka ne ita wannan matan sai ta ce anya dawowarka ba zai kasance mata alkhairi ba.
Sosai gaskiya a lokacin matsala ma zan yi tunda da na dawo abin rayuwar da na yi a can hankali ya kwance, da na dawo wannan haka na ɗau wacce na ɗora ko tafi haka ma.
To.
Ko tafi waccan ma.
Da rayuwar.
Eh.
Tunda kai daɗina da kai shine kana faɗan gaskiya. Kai dai ka tazo akwai fitina.
Eh, a yanzu haka rayuwar da nake ma babban abin da yake min matsala komai nakan iya faɗa gaskiya.
Eh, a yanzu da haka.
Eh.
In dai matsala taka ce zaka faɗa.
Eh, ko misali in dai daga in gaskiya ce.
Eh.
Nakan iya faɗa duk matsalar da ta Eh.
Haka. Haka. To a lokacin ka ce bayan ka dawo abubuwa sai suka ɗora.
Sai suka ɗora. To daga ƙarshe dai sai ta fara shige-shige. Na duk yanda za a yi ta raba mu da mahaifinmu.
To, shige-shige na boka ko wani abu?
Eh.
To.
Kuma daga baya dai hakan ta faru.
Duk wannan soyayyar?
Eh, sosai. Saboda duk wannan soyayya sai da ta kai ta ga akwai ranar da muka haɗu da shi ya wuce na wuce, ya kalle ni na kalle bai iya ce min komai ba.
Shi mahaifinku?
Eh.
To.
To ana haka dai sai yayanmu dama ya aure yana da mata. Sai ya zo ya yi ɗaki a gidanmu ya zauna. To daga nan shi ma matsalar shi yau daban da gobe daban.
Haka.
To dan akwai lokacin da ta zo wata mata irin matan wanda suke bin malaman da su suke wanda suke yin abun da su.
Bokaye.
Eh.
Haka.
To sai take faɗa mata ai ɗanta ne a gidan nan da matar shi suna zaune.
To.
Take faɗa mata dai ni iya abin da na iya ji. Ban saurari komai ba.
To.
To ana haka dama idan na tashi to matsala abinci ta kau. Amma a wannan lokacin an yi matsalolin da an kafin dai a zo wannan mori kenan. Ina karɓa abinci a gun matar yayana, ina karɓa abinci a gunta.
Tunda tana gidan.
Tana gidan.
Haka.
In ban samu a can ban samu a can. In an ban a nan an ban a nan na haɗa zan ƙoshi ko kuma na ga wanda nake so ne in ci. To sai wata rana na je za a zuban abinci. Da na aka ce za a zuban abinci sai na ce bari in shiga can kewayen can. Ina can kewayen na dawo zan zo na yi na ga tana zuba abincin ta ɗauko abu a jikinta ta zuba a cikin abincin nawa.
Abincin naka?
Eh. To Ban ci ba.
Kai kuma ka ci? To.
To amma a wannan lokacin abubuwan sun fara tasiri gaskiya, babanmu yana ganin laifina sosai.
Eh.
Duk abin da na yi ta ce kaza zai yi ta faɗa, ta faɗa. Sai na ci abincin wacce na tashi na koma na ci ta kawo min wannan. Sai na rufe. Na zauna da shi yadda na gama fira ta na dawo na ajiye mata na tafi.
Baka ci ba?
Eh. To amma zuwa wannan lokacin na daina kwana a gidan.
Baka kwana, to a ina kake kwana?
Gidan kakanmu.
Tunda ba nisa.
Eh.
To. Haka.
Dan kafin na bar gidanmu sai da babanmu tabarmar da zan kwanta ma sai da ya siyo min.
Kafin ka bar gidan?
Eh, saboda duba da in na tashi za a yadda min abun ya faɗa ko dare yayi ma a ce ba tabarmar ma.
Kafin ya daina kula ka?
Eh, kafin matsalar ta faru ba.
To.
Sai da ya siyo min tabarma wacce zan kwanta. To ana haka daga baya sai bayan an na tafi sai ya kira ni a waya. Tana faɗa mai sai ya kira ni a waya.
To.
Sai ya ce na zo.
Shi mahaifinka?
Eh, bayan na tafi can gidan.
Lokacin ma ka ma isa riƙe waya, kana da ma waya.
Eh, da waya lokacin. Ai shi lokacin ma gaskiya kamar yadda na faɗa ma wannan abin da ya mun lokacin ma da na ƙi waya abokaina ma ba wanda suka riƙe waya, kuma wayata ta farko ma shi ya sai mun.
Shi ya sai maka?
Shi ya sai mun. Shi ya sai mun.
To.
Dan wayoyi ba zan iya irga wanda zai buga shi zan sai zai sai da mun ma na siya, zai siyar mun ma na siyar.
Da kuma sake siyo ma.
Eh, amma in ya kira ni bai samu ba zai iya siyo mun. To ya kira ni a waya na to sai na zo.
To.
Sai ta ce ai wai ararraɓi ne a murfin abin ya shiga cikin wannan ɗin.
To.
Kan na
Kai a lokacin ka gaya masa cewar ka ga ta sa maka wani abu ne?
A'a, ai matsalar na bayar ma wata matsalar ce za ta faru saboda duk abin da ta faɗa shi ne abin Shi yake amfani da shi.
A lokacin shi yana yadda. To amma sai aka kira ka kuma sai aka ce ai kamar wani ganye ne aka ga ya ɗan faɗa ciki.
Saboda duk lokacin ne ma na yi hankalin da duk wasu abubuwan da zai ba da matsala ina kakkau da su. Ko an mun ma ana iya mun abun ma in Sakamakon da wani abun ba a yi ba ma ni zan tsokana ko kuma an yin ba na haƙuri.
Ka share.
Sai zama lokacin ina haƙuri na ce mata a'a ni fa abincin wance ne da na ci na ƙoshi. Ya sa na dawo da wannan amma da safe a ɗumama zan zo in ci.
To.
Sai ta ce to. Da safe.
Ita a lokacin ƙorafi ta yi masa cewar ta baka abinci baka ci ba?
Eh, ta bani abinci ban ci ba, na ga abu kaza da ya shiga kar na ce wani abu aka sa.
Eh.
Kuma da na tabbatar mata da ba fa wani abu na gani ba gashi gashi. To he suka ce to.
Kuma kai wannan abin da kaga ta zuba shi ya hana ka ka ci.
Eh.
To.
Saboda lokacin ai muna abubuwan ta inda matsalolin na tabbatar da haka. Akwai lokacin zan ga su layu ne. Fulo ne in ya zo shimfiɗa za ta mai haka da magariba.
Shi mahaifinka?
Eh. To cikin layin na kwanta dama tana hana mu kwanciya, tana hana mu zuwa gun.
Eh, a cikin fulo ɗin da yake kwanciya.
Eh. Sai in ga laya. Sai na ɗauka na ce ta ce me ya haɗa ta ita da laya?
A layan a me ka gani?
A cikin fulon shi.
To ka gani garin duba duban ka.
Eh, na ce ga laya, ta ce ba ta ba ce. Sai na tambaye shi kuma ya ce yi kuma me haɗa shi, me haɗin shi da laya?
A shi ma?
Eh.
To.
To haka dai in je in farke na wannan da akwai lokacin da ƙofar ɗakin shi ta je nan ma ta tona rami ta sa abu.
To.
Tana fita na je na tone abun.
Kai ka hango ne?
Eh.
Lokacin da take?
Eh. Da yawa duk wasu abubuwan da tana yi akwai lokacin da miya ma ta zuba mai abu a miya. Na gani. To ƙarshe an je an shirya gun kayan komai a gun shi na zubar da miyar.
A wajen Wajen inda ake sa mashi abinci.
Eh. Eh, sai na zubar da miyar.
To shi da ka zubar da miya ɗin ka gaya masa dalili ne ga abu?
Shi ma ba dalili.
To da ya zo kai ba a gane cewar kai ka zubar da miyan ba?
An gane. Ai misali wasa nake a gun na zubar kamar ban sani ba.
Eh.
Sai aka ce ya aka yi faɗa na zubar ban sani ba, ranta ya yi mugun ɓaci kuma yana jira.
Tana ganin ta ɓata lokaci ta zuba abubuwa.
Kuma ya zo shi yana jira. Yana jira zai ci abincin wanda dole sai dai a zubo wannan abin.
Eh.
Kuma wani abu da na yi akwai kofi na ruwa.
Eh.
Kawai maimakon a kai kwana a zuba na zuba ruwan na a kofi. Nan ma ya ƙara ɓata mata rai.
Ka zuba me?
Eh, ruwa a cikin kwanon miya.
A cikin kwanon miya.
Eh, kamar wankewa zan yi. Sai na zuba.
Tunda watakila aka ce za ma a ƙara ɗibo miyan dai a ciki za a sake zuba.
Yana ciki.
To ranta ya ɓaci.
Ranta ya ɓaci.
Tana ganin ta zuba abubuwanta kuma kai amma kuma shi duk babanka bai san haka ba.
Eh, bai sani ba. Saboda ai har ni a yanda nake. Ina daga musamman lokacin da na yi hankali ba na son tashin hankali.
Eh.
Ba na son tashin
Ko yanzu da a ce a nan garin ne ba ma za ka zo mu ma ba za mu ɗauki wannan labarin ba.
Gaskiya.
To abu ne a nesa.
Eh.
Eh.
Ba na son tashin hankali.
Haka.
Saboda har yanzu in dai abu zai tada hankali ko me shi ba zan faɗe shi ba. To sai na ɓoye na gashi dai.
Ya zama dai ka fitar da shi.
Na fitar da shi sannan kuma ita ba bai wannan ɗinta ba.
Kuma har yau baka taɓa gaya ba shiga abin da ke faruwa ba.
Eh, gaskiya har yau bai sani ba, amma daga baya saboda ai matsalar da ta kai ga 'yan uwan shi ma ita wannan kanwan mahaifin namu ai suna sosai suna wannan zai je gidanta zai waye, amma sai da ta kai ga yadda ya mata kaca kaca sai da ya mata kaca kaca akan ita matar.
Kanwar mahaifiyarka.
Eh, kanwar mahaifinmu.
To, Kanwarsa.
Kanwarsa. Eh, da ya mata kaca kaca akan ta.
To.
Saboda ta shiga ta fita kamar yadda take so.
Ta haɗa.
Eh, ta haɗa, yadda ya mata kaca kaca yadda ya zama 'yan uwan nashi ma mu ba abin da ya dame mu da shi. Shina akwai gonar kakanmu da ake nomawa. Muna tafiya tare da shi za mu je mu yi noma mu dawo. Sai da ya zama ma kamar aiki muke aiki a biya ka in kai kwangila a biya ka, to aiki a biya ka leburanci, to haka muke.
Tunda ba misali ba mu da sana'a, ba da sana'ar da zan je in yi wani abu. Zai ban kuɗi ma tunda abinci ba zai yi a ban a gidan ba. Sai na dare kaɗai, na daren ma sai dai ƙarshe ta kai ta kawo dai ni da shi ake zuba mana. Ya ce ana haɗa mana.
Shi mahaifin naka?
Eh, in ya fara ci sai ya bar min na ci na ƙoshi.